Ku je ku zauna mana ku. Ka kashe yayi. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور الأنفس ونزغات الشيطان، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في أرضه وسمائه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وخيرته من خلقه، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ni'imarsa da baiwarsa da kyautarsa ya tara mu a cikin wannan masallaci na Umar ibn Abdul Aziz da ke wannan unguwa ta unguwan Dosa a wannan layi na Usman Jikan Toro, a inda muke yin karatu a cikin wannan littafi na Irwa'ul Hayami fi Ahkamis Siyami, wato shayar da mai kishin ruwa dangane da abin da yake da alaƙa da hukunce-hukuncen azumi, wanda kuma wannan shine majalisinmu na uku yau 22 ga watan biyu miladiya 2025, wanda ya yi daidai da 23 ga watan Sha'aban, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1446. Kuma a yau za mu tashi ne a alfaslul khamis, wato fasali na biyar. A jiya bi'aunillahi wa quwwatihi mun karkare a alfaslul rabi', inda muka yi magana akan anwa'us sawm ko nau'ukan azumi, wanda muka yi magana akan cewa shi azumi yana da anwa'un kasira, kuma bi asbabin shar'iyyatin mukhtalifa, kuma bi ahkamin mutafawitatin, wanda muka kawo su har nau'uka guda uku. To a yau insha Allah alfaslul khamis, fasali na biyar, shine saumu Ramadan, azumin wata Ramadan, wanda shine wanda muke fuskanta nan da 'yan kwanaki insha Allah. Mala ya ce huwa aujabu anwa'is siyam. Wannan azumi na Ramadana shine mafi wajabcin dukkanin nau'ukan azumi. Likaunihi ruknan min arkanil Islam, saboda kasantuwar cewa saumu Ramadan, azumin wata Ramadan, wani rukuni ne, wani ɓangare ne daga cikin rukunan musulunci. Muna da arkanul Islam guda biyar: shaidawa babu abun bautatawa bisa cancantan bauta sai Allah, yadda da annabtan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a matsayin shi na khatamun nabiyyin wa imamul mursalin, yadda cewa babu wani annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan sai tsaye da sallah, sai ainihin iqami sala, ita'iz zakka, ba da zakka, sawm Ramadan, hajju baitillahi alharam liman istata'a ilayhi sabila. To kaga kasancewan azumi rukunun ne min arkanil Islam, wannan ya sanya azumi ya jama aujabu anwa'il ainihin siyam. Huwa aujabu anwa'is siyam likaunihi ruknan min arkanil Islam, kama thabata fil hadith, kama yanda ya tabbata a cikin hadisi alladhi sabaqa dhikruhu, wanda ambatan wannan hadisi ya gabata. Wa tahtahu mabahis, ƙarƙashin wannan sawm Ramadan din akwai wasu ainihin fasloli, wasu bincike-bincike, wasu ababe da za mu yi magana a kansu. Al-mabhasul awwal, bincike na farko, mata furida. Shi wannan azumi na Ramadana da muke magana a kansa, ya ku uwa, yaushe aka farlanta shi, wato yaushe ya zama dole akan ainihin bayi, yaushe ya zama dole akan talikai, Yaushe ya zama dole akan wanda suka balaga? Yaushe ya zama dole akan wanda sharuɗan yin azumi suka tabbata a kansa? In kun tuna jiya mun yi magana akan akwai wanda sai sharuɗan azumi sun cika a kanka ya zama wajibi a kanka. To mata furida? Mala ya ce furida sawmu shahri Ramadan fi sanati thaniyati ba'da al-hijra. Mala ya ce an farlanta azumin wata Ramadan ne fi sanati thaniya, a shekara ta biyu, ba'da al-hijra, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kaga kenan har manzon Allah ya gama rayuwarsa na Makka gabanin hijira zuwa Madina ba a farlanta azumi ba. Har manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya yi hijira ya tafi garin Madina ba a farlanta azumi ba har sai bayan shekara nawa? Shekara 2 da hijiransa. Fi sanati thaniya ba'da al-hijra. Wattaba'at ash-shari'atu thalatha rutabin fi tashri'ihi. Sannan ita shari'a wurin wajabta azumi ba wai kawai ana yin hijiran ne aka wajabta azumin ba, sannan ba a shekara ta biyu da hijira ne kawai aka farlanta azumin farlantawa kai tsaye ba, a'a, farlantawan sai da ya ɗauki matakai har uku. Al'ula, mataki na farko da aka bi wurin farlanta wajabta azumi shine mataki na farko, matakin at-takhyiru. At-takhyiru baina fi'lihi aw tarkihi, ba da zaɓi tsakanin ka yi azumin ko ka kai. A karan farko an ba ma bayi dama ko dai su yi azumin nan ko ka su yi, shine at-takhyir, an baka zaɓi. Athaniya, na biyu, ijabuhu, shine wajabta shi. Lakin idza nama as-sa'imu, idan ainihin mai azumi yayi bacci, qabla an yuftira, gabanin yayi buɗe baki, haruma alaihi al-aklu, cin abinci ya haramta a gare shi, wa shurbu, shan abin sha ya haramta a gare shi, ila al-ghurub al-qabil, har sai kuma rana ya ƙara faɗuwa. Kaman yaya? Yanzu misali, ai idan rana ta faɗi ne ake shan ruwa. To sai rana ta faɗi, sai aka samu lokacin da rana ya faɗin nan kai kuma sai ƙila ko bacci ya kama ka baka yi buɗe baki ba. To idan ka farka ba za ka ci abinci ba kuma sai ka jira wani mene, wani buɗe bakin. Awa 24 kenan. Kun ga saɓanin mu yanda muke azumi ko? Ba bacci ba ko me kai ma in ka tashi in dai ka ga abinci insha Allah za ka ci kayanka. To a karo na biyu in haka yadda ku ji abin da ya ce, ijabuhu, wajabta azumi. Kun ga na farko an ce at-takhir, an baka zaɓi ko kai ko kakkai. Sai aka zo mataki na biyu aka wajabta shi, amma shi ma wajabtawan ba irin wajabtawan da kake tunani ba. Lakin idza nama as-sa'im, idan mai azumi yayi bacci qabla an yuftira, gabanin ya buɗe bakinsa, haruma alaihi al-aklu, cin abinci ya haramta a gare shi, wa shurbu, da shan abin sha, ila al-ghurub al-qabil, har sai kuma washe gari idan kuma rana ya ƙara faɗuwa. Kai kenan da kaga za a sha ruwa ba maganar bacci kenan, domin kai bacci za a samu matsala. Muna ganewa? Sai athalisa, na uku, ijabuhu, wajabta azumin, bi sifatihi allati nu'addihi alaiha al-yawma, da irin siffan da muke a yanzu. Shine an wajabta maka azumi, in kai buɗe baki zaka buɗe bakinka, kila in ka ga dama ba za ka ƙara cin abinci ba sai bayan isha'i, kila in ka yi tarawih ka gama ka zo ka yi buɗe ciki, eh ka ci da gaske yanzu ko duka, amma ka yi bacci ka tashi za ka ci gaba da cin abincinka ma damar alfijir bai fito ba. To kun ga irin matakan da aka bi har guda uku, siffa ta farko, siffa ta biyu, har siffa ta uku. ‘Yan uwa ya fito? Sai al-mabhasu thani. Dama mun ce mabhasi na farko shine mata furida, yaushe aka farlanta. Yanzu mun ji matakan farlantawa. Farko at-takhyiru baina fi'lihi aw tarkihi, an baka dama kayi ko kakkai. Mataki na biyu shine ijabuhu, lakin idza nama as-sa'imu qabla an yuftira haruma alayhi al-aklu wash-shurbu ila al-ghurub al-qabil. Sai mataki na uku shine ijabuhu bi sifatihi allati nu'addihi alaiha al-yawm. Wannan ya fito ko? To sai na biyu, al-mabhath ath-thani, bincike na biyu shine shuruɗu wujubihi, sharuɗan wajabcin azumi. La yakunu as-sawmu wajiban 'ala al-mar'i, azmi baya zama wajibi akan mutum hatta tawaffara fihi hadhihi ash-shurut, har sai wa'annan sharuɗan sun cika a kansa. Al-awwalu, sharadi na farko, Al-islamu kenan, ba a duk wanda bai shigo musulunci ba ko ya azumi, ba za a amshi azuminsa ba. Shar'i na Ubangiji ya ansa ibadanka na azumi shine sai ka shigo musulunci. Mun gane? Likaunihi asasan fi qabuli amal al-ibad. Domin musulunci shine ginshiki, shine turaku, shine ainihin foundation da zai iya sa ka iya yin aiki na ibada a amsa har a baka lada, sai in kana musulmi. Athani, na biyu, albulugh. Kenan kaga yaro baya ciki. Ko da kai musulmi ne, in baka balaga ba, ba kai sinnul bulugh ba, to azumi bai zama wajibi akan ka ba. Fala yajibu as-sawmu ala as-sabi, kenan wa azumi bai zama wajibi akan yaro ƙarami ba. Lakin sai dai shi kanshi yaro ƙaramin, yu'maru bihi, akan umarce shi da yayi azumin, litadribihi ala fi'lihi, domin a sabantar da shi akan yin azumi, a yi mishi training ko ya saba da azumi. Hatta idza wajaba alaihi, ta inda idan azumin ya wajaba a kansa lokacin da ya balaga, la yas'ubu alaihi, ba zai dinga jin mene wahalan azumin ba. Yan wa muna ganewa? Ba zai ji wahalan shi ba. Athalis, na uku, al'aqlu, hankali. Kenan ko da kai musulmi ne, ko da kai balagagge ne, ma damar baka cikin hankalinka, to azumi bai zama wajibi a kanka ba. Amma nan akwai magana, wani irin gushewan hankali ne zai iya sanyawa azumi ba zai zama wajibi nauyi a kanka ba? Shine hauka ko rashin lafiya ta fi sabilillah, ba hauka ko rashin lafiyan da shaye-shaye ya kawo shi ba. Ka je ka sha ƙwayoyinka, ka sha shalushanka, ka je ka sha codeine ɗinka, ka je ka sha roci ɗinka, ka je ka sha Schwarzenberg ɗinka, ka je ka sha Diroc ɗinka, ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwanka, ya haukata ka, ka haukace, ka bi duniya, yanzu kana tsince-tsince. To in irin wannan haukan ne ka je ka jawo ma kanka, duk shekarun da kai kana cikin haukan nan, ibada da ke kanka yana kanka bashi, Ubangiji sai ya maka hisabi a kansa. Kun gane? Amma hauka ta rashin lafiya ta Allah da Annabi, kila ciwo ne ya kama ka, akwai wanda kun san idan ciwo ya kama shi, ciwon idan yayi tsanani wani sai ya zama sababi na ƙwaƙwalwan shi ya samu taɓuwa. Akwai wanda yake samun matsala ta tun haihuwa, an haifo shi ne a haka, ya zo babu hankali, babu ƙwaƙwalwa. Almuhim ‘yan uwa, dukkanin cuta ta hauka ko ta gushewa hankali ta Allah da Annabi, ba ta wanda ka je ka yi shaye-shaye ko ka je ka kauce hanya ya biyo maka ba, ko ka je biye-biyenka na bokaye, ka je aka yi wani surkullen da wani aljani ya buge ka ba, saboda ƙila ka je kana wani surkullen ka cutar da wani ko na abu mai kama da wannan, ya yi sanadiyan aljani ya yi backfiring abin da ka je neman ma wani, sai Allah ya kama ka akan shi, sai ka haukace. Kaga duk wannan kai ka je ka jawo ma kanka. To duk abin da yake kanka na azumi, wannan ainihin nauyi ne a kanka, kuma sai an tambaye ka akan sa. Al-aqlu fala yajibu ala al-majnun, ka kenan azumi bai zama wajibi akan wanda yake mahaukaci. Ar-rabi'u an-niqa'u aw an-naqa'u min dami al-haid wan nifas, shine tsarkakuwa daga jinin haila ko jinin biki, jinin nifasi, jinin haihuwa. Idan mace tana azumi, tana kan azumin nan, ma damar rana bai faɗi ba, jinin haila ya zo mata, to ba ta da azumin wannan ranar, kuma daga nan ba za ta ƙara yin azumi ba har sai sanda wannan jini ya ɗauke mata. Haka nan macen da ta haihu mai jinin biki, in tana wannan jinin to babu azumi a kanta, amma da jinin ya ɗauke to shikenan insha Allah sai ta dawo ta rama azumi. Shi kuma sallah ba a rama shi. Malamai suke cewa ɗaya daga cikin hikiman da yasa ba a rama sallah, saboda shi abu ne wanda ake yin shi kullum, kowane lokaci. Shi ko azumi yana da lokaci, sau ɗaya ne a cikin watanninka guda 12, wata ɗaya ake so ka ba da, saboda haka ake da buƙata shi a biya shi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Fala tasumu al-mar'atu al-ha'id, kenan mace wanda take haila ba za ta yi azumi ba. Wan nufasa'u, haka nan mai jinin biki ba za ta yi azumi ba. Wa inna ma taqdiyani fi ayyamin ukhra, amma za su biya wannan azumin bayan sallah. Wadih? Al-khamis, na biyar, al-musafiru, matafi. Fala yajibu alaihi as-sawmu fi hali safarihi, baya wajaba ga mai azumi yayi azumi a lokacin da yake tafiya. Me ake nufi a nan wurin?
Kenan ya zama mishi wajibi idan zai yi azumin, zai yi tafiya, ya ajiye azumin sa? A'a. Malamai suke cewa yana da zaɓi na ya ajiye azumin sa ko yayi. Idan ya ga cewa zai iya ajiye azumin sa, in ya ga cewa zai yi tafiya yana so ya ajiye azumin sa, an ba shi dama ya ajiye, fa'idatu min ayyamin ukhra. Idan kuma yana ganin cewa a'a, shi zai iya yin azumin sa, shi baya jin komai dan yana tafiya ya azumi, babu laifi a gare shi ya azumin sa ya tafiyar sa. Malamai suke cewa wannan tafiyar kuma da yake so yayi, wanda yake ganin zai iya ajiye azumin sannan, ba dole sai tafiyan kafa ko tafiyan mashin ko tafiyan mota ba, ko da tafiyan jirgi ne. In ya ga cewa shi zai ajiye azumi, addini ya ba shi dama ya ajiye azumi, ya ci abinci abinsa, ya yi ainihin tafiyansa. In ko ya ga a'a, shi gaskiya zai iya ɗaukan azuminsa, shi baya jin komai. Kamar misali, ni ban da bambanci tsakanin ina azumi ina tafiya da bana azumi, domin aslan ni ina tafiya bana cin abinci, saboda ban so in damu mutane a hanya cewa abinci ya dame ni, zan yi fitsari ko zan yi kaza ko zan yi kaza. To ni ko in ajiye azumi ko kan ajiye azumi duk ɗaya ne a wurina. To almuhim shine ni gwara ma kan ajiye azumi. Kun ga almusafir fala yajibu alaihi sawm fi hali safarihi fayaqdi ma aftara fihi min al-ayyam fi ayyamin ukhra. Kaga shi ma sai ya rama abin da ya ajiye lokacin tafiyansa, bayan sallah insha Allah an sha ruwa sai ya rama azumi. Wadih? As-sadisu, na shida, as-sihhatu, lafiya. Kenan kaga idan mutum bai da lafiya zai ajiye azumi. Kun ga wannan ma shine ai nassi na Alqur'ani ya ambata wa'annan ko da ainihin tafiya da rashin lafiya. Me Allah yake cewa? Wa man kana maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Wanda ya zama da cewa ba shi da lafiya ko kuma yana kan hanyar tafiya, an ba shi dama ya ajiye azumi sai ya biya bayan sallah. As-sihha, fal maridu, mara lafiya, la yajibu alaihi siyam, baya wajaba a gare shi ya azumi fi hali maradihi, a lokacin da yake rashin lafiya. Fa idza adat sihhatuhu, idan lafiyan shi ya dawo, qada al-ayyam allati aftara fiha, sai ya biya kwanakin da ya ainihin sha azumin sa. Wannan mabhasin kenan. Sai al-mabhasu thalis, mabhasi na uku, arkanuhu, rukunnan azumi. Wa hiya thalathatun, wayannan rukunan guda uku ne. Al-awwal, na farko, az-zamanu, lokacin yin azumi. Domin ba kowane lokaci ne ake yin azumi ba, har sai idan lokacin yin azumin Ramadana yayi ake yin azumi. Wannan rukuni ne daga cikin rukunan azumi. Ba ka tashi kawai da safe kawai ka sha furarka ta kai maka karo ka ce ka barin fara Ramadan yau kawai. A'a, ba a fara Ramadana har sai idan mene lokaci yayi an ga wata ko? To shine ya ce az-zamanu, lokaci. Wa huwa shahru Ramadan, shine wata Ramadana, idza sabata bi ru'yati hilalihi, shi ma idan watan ya tabbata ta hanyar ganin jinjirinsa. Aw ikmali Sha'ban 30, ko kuma watan Sha'ban ya cika 30. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa sumu li ru'yatihi, ku yi azumi saboda ganinsa, shi me jinjirin wata. Wa aftiru li ru'yatihi, sannan ku sha, ku karya azumin ku, ku ajiye azumin ku saboda me? Saboda ganinsa. Kun gane? Kenan ba a fara azumin Ramadana sai an ga jinjirin wata. Sannan ba a ajiye wata Ramadana sai an ga jinjirin wata ko kuma mene wata in ya cika. In ya cika 30 shikenan sai ya ajiye kawai. Mun shiga Shawwal kenan. Fa in humma alaikum, idan ku aka waye gari ya kamata ku fara duba ainihin wata, sai kuna dubawa sai aka sami giragizai ya kulle muku sama, ba ku iya ganin ainihin wata. Shine al-ghamam. Fa in humma alaikum fa akmilu al-iddata 30, sai ku cika irgan ku ya zama 30. Kenan yaushe ya kamata a fara duba wata? 28, 29. Haka ne? 28 idan aka duba wata aka gani, kaga shikenan ko? Idan aka duba 29, amma fa a ƙarshen duniya ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana cewa fa za a dinga ganin wata katin katin. Eh, yanzu kaga yawanci ana muna ganin wata ne ƙananu ko? Za mu zo mu ga wata ɗan ƙarami ne, kaza an ce an gan shi ɗan ƙarami. To idan ainihin ƙarshen duniya ya zo, za a zo ɗaya ga wata ne, amma za ga watan kamar ya kai kwana 3. Eh, wannan alama ce ta ainihin ƙarshen duniya. Kuma ina jin kamar mun zo wannan lokacin. Allah ya sa mu dace.
Fa in ghumma alaikum fa akmilu al'iddata 30. Sahihun, rawahu Ibn Majah. الثاني الإمساك, kamewa. Wa huwa tarku jami'il muftirati, shine bawa ya kame daga dukkanin abubuwan da suke ainihin warware mishi azumi. Min aklin, na daga ci. Daga an ce maka an ga wata, an shiga Ramadana, to da rana dai, ma daman wannan ranan bata faɗi ba, to ana so ka kame daga cin abinci, aw shurbin, ko shan abin sha, aw jima'in, ko kusantan iyalinka da rana. Za ka yi wannan min tulu'il fajr sadiq, tun daga bullowan alfijir na gaskiya. Mun yi magana akan cewa alfajru fajrani, shi alfijir guda biyu ne, akwai alfajrul kadhib, akwai alfajrus sadiq. To ana magana ne akan alfijir na gaskiya. Min tulu'il fajr sadiq ila ghurubi shamsi, har zuwa sanda rana ya faɗi. Idan rana ya faɗi, to ba matsala, zaka ci, zaka sha, zaka kusanci iyalanka har zuwa kuma sanda alfijir zai fito. ‘Yan uwa, muna ganewa? Karatun na a fili yake ko? Asalis, na uku, anniyatu, niyya. Wa hiya an yash'ura fi qalbihi, shine bawa ya ji a cikin zuciyansa annahu sayasumu ibadatan lillahi ta'ala, kawai ya ji a ransa cewa zai yi azumi ne domin Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ake nan babu maganan ka zo kana nawaitu saumu kaza kaza, ka ta wani surute surute, duka ba a da bukatan wa'annan a gare ka. Abinda kawai ake da buƙata a gare ka shine ka ji a cikin zuciyanka cewa insha Allah tunda an ga wata, gobe za mu fara sallah, gobe za mu fara azumi. Wannan shu'ur da kake ji fi nafsika, wannan shine niyya. Wala budda an tasbiqa al-fajr, kuma dole niyya ta riga al-fajr. Shi sanya dole ka kwana da niyya. Eh, dole ainihin niyya ta riga al-fajr. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa, man lam yubayyit as-siyama qabla al-fajr fala siyama lah. Duk wanda bai kwana da niyya gabanin alfijir ba, to ba shi da wannan azumin. Shi azumin Ramadana ba irin azumin nafila ba ne. Azumin nafila ne kawai zaka iya wayan gari ka tambaye iyalanka akwai abin kalace yau, in suka ce babu, suka ce to shikenan, tunda babu kawai barin ci gaba da azumi. Amma banda Ramadana. Rawahu an-Nasa'i wa huwa sahihun. Imam an-Nasa'i rahmatullahi alaihi ya fidda wannan hadisi, kuma hadisi ne ingantacce. Wa qala Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma, Abdullah Ibn Umar Allah ya kara masa yadda yake cewa, la yasumu illa man ajma'a as-siyama qabla al-fajr. Azumi baya inganta, ay la tasihhu sawmuhu kenan. Azumin shi bata inganta shiwa duk wanda bai ajma'a as-siyama qabla al-fajr ba, bai niyya gabanin al-fajr ba. Duk wanda bai kulla niyya gabanin alfijir ba, to wannan azumin nasa bai inganta ba. Shine la yasumu illa man ajma'a siyama qabla al-fajr, ay la tasihhu sawmuhu. Azumin shi baya inganta duk wanda bai tattara niyyarsa ya kulla shi gabanin fitowar alfijir ba. Wadih? Rawahu Malik, Imam Malik, Imam Dar al-Hijra rahmatullahi alaihi, shi fi da wannan hadisi. Wa qala Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, Shaykh al-Islam Abu al-Fida Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi yake cewa, wa man khatara bi qalbihi, duk wanda ya ji a cikin ransa annahu sa'imun gadan, cewa gobe zai yi azumi, faqad na wato yayi niyya, shikenan ba wani wahala. Yanzu ko da sallah ne sai kaga wasu zo suna nawaitu salatu kaza, zai daga hannu ya dinga nayi niyyan sallan azhar a cikin jami'i tare da jama'a, kuma ina mai bin liman, kuma ina sahun gaba, Allahu akbar. Duk wa sa ka wannan dan uwa? Ka wahalar da shari'a. Ai daga sanda ka ɗauki butanka kana jin an ce Allahu akbar, Allahu akbar, ai zaka ji kawai a ranka zaka je ka ɗauki buta ka je kai mene? Alwala, kai sallah, kai niyya. Ai an gama niyya kuma wani me ya rage kuma? In ka ce yanzu misali dole sai ka zo ka furta niyya, to shikenan, yan sai zo same ka ko sai in sharara maka mari, sai in ce ka wallahi ban yi niyyar marin ka ba. Zaka yadda? Zaka yadda? To ai tun daga sanda na ɗauka hannuna a kanka dama na yi niyya, kai tun da na tinkaro kama da niyya na nazo. To haka shi ma ibada, baka da buƙatar sai ka furta niyya. Wadih? Al-mabhas rabi', mabhasi na huɗu, mustahabbatuhu, abubuwan da ake so Dangane da azumi. Lissawmi mustahabbatun, azumi yana da mustahabbai, wa hiya suni: al-awwalu as-sahur, yin sahur, wa ta'khiruhu, da jinkirta yin sahur. E, ba a so ka tashi ƙarfe 1 dare ka yi sahur, ko ƙarfe 2 dare ko 3 dare. A'a, an fi son ne ya zama na tsakanin sahur da fitowar alfijir, ya zama na cewa lokacin bai da tsawo. Domin duk wanda ya yi sahur da wuri, mafiya yawanci yana rasa sallar asuba, domin zai yi sahur ɗin sai ya yi bacci. Idan ya yi baccin nan kuma gashi ga nauyin abinci da ya ci, ga kuma daman lokacin sahur lokaci ne wanda bacci ke yin daɗi, to sai a waye gari kawai ya rasa sallar asubahi. To sai ake da buƙatan ya zamana cewa za ka yi sahur ne kuma ka jinkirta sahur ɗin kusa da alfijir, ta inda kana gamawa an kira sallah alfijir ya fito, ka yi ainihin raka'atani alfajirin ka, ka yi azkar ɗinka, ka tafi masallaci, ka je ka yi sallah, ka dawo, ka yi shiri. In mai tafiya ofis ne kuma me za ka yi kai daga lokacin? Shine as-sahur wa ta'khiruhu, yin sahur da jinkirta shi. Li qaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa tasahharu, ku dinga yin sahur, fa inna fi sahuri baraka, domin a cikin yin sahur akwai albarka. Malamai suke cewa shin wannan albarkan a cikin abincin sahur ɗin ne ko albarkan a lokacin sahur ɗin ne? Wasu malamai suka ce a'a, albarkan nan da aka ce fa inna fi sahuri baraka, albarka ne wanda yake banci abincin da za a ci. Yasa suka ce ko da ruwa ne ka tashi ka haɗi, ko da dabino ne ka ɗanci. Suka ce duk abincin da aka dafa shi domin yin sahur, idan aka ɗumama ma yara da safe suka ci abinci, suka yi karin kumallo da shi, sun ci abinci mai albarka. Saboda tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Wasu malamai suka ce a'a, lokacin ne ke da albarka, ko da ba za ka ci komi ba, ana son ya zamana a lokacin wannan sahur ɗin ka tashi kana zaune kana azkar, wa bil ashari hum yastaghfirun, ko kana neman gafara na Allah. Wasu malamai suka ce ya haɗa duka, lokacin na da albarka kuma abincin da za a ci a lokacin ma yana da albarka. Tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Was sahuru huwa al-aklu qabla al-fajr. Abinda ake ce ma sahur shine bawa ya ci abinci gabanin alfijir, shine sahur. Athani, na biyu, ta'jilul fitr. Kun ga can an ce a jinkirta yin mene? Sahur. Shi kuma sai manzon Allah ya ce a gaggauta buɗe baki. Ba jarumta ba ne wai an sha ruwa ka ce ka san ni jarumi ne, mu sai bayan isha za mu sha ruwa. Ba jarumta ba ne, kuma ba laifi ba ne ka riƙe dabinin ka kana jiran lokaci yayi, ka dan riƙe zobanka a hannunka, dan fiye watanka a hannunka. Kila idan Allah ya jarabce ka kai goro ne ba mata, an zo an yi rabon take away, to ka ansa ka riƙe kana jira da lokaci yayi an samu gurubu shams, buɗe abincinka, ka yi bismillah, ka yi addu'a, dhahaba dhama'u wa batallat al'uruq wa sabata al-ajru insha Allah, ka ci gaba da cin kayanka. Yan uwa, muna ganewa? Ke ta'ajilul fitr, gaggauta buɗe baki, liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa la yazalu nasu bi khairin, mutane ba za su bushe ba suna cikin alkhairi, ma ajjalul fitra, matkar suna gaggauta buɗe baki. الثالث na uku, addu'a inda al-iftar, yin addu'a yayin buɗe baki. Wa huwa, addu'an da ake so a yi shine dhahaba dhama'u, kishirwa ya tafi, wa batallat al-uruq, jijiyoyi sun jiƙu, wa thabata al-ajru, kuma lada ya tabbata insha Allah. Wannan shine addu'an da ake so dukkanin wanda zai yi buɗe baki yayi. Malamai suna cewa shin za a yi wannan addu'an ne kafin buɗe baki ko bayan buɗe baki? Suka ce in ka kalli siyaƙin hadisin ya ce zahaba. Zahaba wani fi'ili ne? Suka ce fi'ili ne madi, yana nuna ka riga ka buɗe bakin kenan, domin sai da ka buɗe bakin sannan zahaba zama'u, sai bayan ka buɗe bakin ai sannan kishirwan. Kafful jawarih, kame gabanka, anil ma'asi, daga saba ma Allah, wal qaba'ih, da ababen ƙi. Ana son mai azumi ya zamana cewa bayan ya kame gabansa daga ci, sha, sannan sai ya kame bakin shi daga gulma, gutsuru tsoma, guntsu fetsar, sai ya kulle idansa daga kallace-kallace. Domin akwai waɗanda idan suna azumi, wai saboda suna so rana ya yi musu tsawo, sai su kunna series film tun safe, sai ya sa series film kawai yana kallo, ba zai tashi ba sai an kira azahar, ya je azahar ya dawo ya ci gaba da kallo. Wai abin da yake ƙoƙari shine ranan yayi sauri ya tafi mishi, kada ya sha wahalan azumi. To duk abin da idanka yake kallo kuma na zunubai fa, Abubuwan da kunnenka ke ji na kiɗe-kiɗe da ke cikin fim ɗin ba, tsiraicin mata da kake kallo, tsiraicin maza da kake kallo a cikin fina-finai, kuma kina azumi, wannan zunuban ana rubuta su. Ƙare da kallace-kallace da jiye-jiyen ababen da suke haramun ne a gare ka. To mai azumi sai ya kame gabansa, ya zamana ba zai ji komai ba sai alkhairi, ba zai kalla komai ba sai alkhairi, bakinsa ba zai furta komai ba sai alkhairi. Dukkanin abin da aka ce ma'asi ne, hannunsa ba zai taɓa abin da yake haramun ba, kamar yadda kafansa ba zai ɗauke shi ya kai shi wurin haramun ba. Shine kafful jawarih, kame gabanka anil ma'asi wal qaba'ih, ka kame gabanka daga dukkanin abin da suke saban Allah ne, abin da suke ababen ƙi ne. Shi yasa ya mudima sawmi, ya kai wanda yake dawama cikin azumi, fi shahril karimi, a cikin wannan wata mai karamci, sum anil ghiba, ka kame kanka daga cin naman mutane, yauman wan namim, kuma ka kame kanka daga annamimanci. Alkhamis, na biyar, qiyamul layli, tsayuwan dare. Za mu yi maganar shi a gaban sha Allah. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da yake cewa man qama Ramadan, duk wanda yayi tsayu da ibada a cikin watan Ramadana, imanan, yana mai imani, wahtisaban, yana mai neman lada a wurin Allah, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, an gafarta masa abin da ya gabata na daga zunubansa. Sannan za mu yi magana a gaban malamai suna cewa shi sallan qiyamul laili ko tarawih, sallan dare yana farawa ne daga bayan isha, amma lokacin da ya zama afdal, yafi aka fi so, shine ƙarshen dare aka fi so kai wannan ainihin sallah. Muttafaqun alaihi. As-sadisu, na shida, kasratu qira'atul qur'an, yawaita karanta alqur'ani, domin shi alqur'ani watan Ramadana shine watansa, domin shine shaharullahi al-muharram, shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. So da Qur'ani watan shine Ramadana, to ana son ka yawaita karanta alqur'ani. Li'anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yu'ariduhu Jibril alqur'ana fi kulli Ramadana marra. Mala'ika Jibril ya kasance yana bijiro wa manzon Allah, yana zuwa wa manzon Allah su yi musaffan alqur'ani a kowane shekara sau ɗaya. ثم عارضه في العام الذي قبض فيه مرتين. Amma a shekaran da Ubangiji tabaraka wa ta'ala zai ɗauki rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai mala'ika Jibril ya zo mushi suka yi musaffa na alqur'ani sau biyu, suka soke alqur'ani sau biyu. As-sabi' al-i'tikaf, yin itikafi. Li'anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama, domin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, i'takafa fil ashr al-awakhir, yayi ainihin itikafi a goman ƙarshe min Ramadana, na Ramadana, wa i'takafa azwajuhu min ba'dihi. Haka nan matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam su ma sun yi itikafi. Akwai sanda manzon Allah ya zo aka yi mishi tanti a masallaci zai yi itikafi, sai matan shi suka zo suka ga tantin shi, sai kowace ita ma ta shigo masallaci dinga yin tanti a cikin masallaci za ta yi itikafi. Sai manzon Allah ya ce, kai, wannan tantin naku na lafiya ne kuwa? Ka san mata da gasa. Ya ce, wannan gasa naku na lafiya ne kuwa? Ka san kaga suna gasa to ka bi a hankali, kamar yadda ka shigo gidan kaga sun haɗe maka kai, to sai ka ɗan bi a hankali, eh, ka dinga sara kana kallon bakin gatari a lokacin, eh, domin kila sun haɗe maka kai ne saboda wani buƙatuwa nasu, wanda sun fahimci in ba haɗe ma kai suka yi a lokacin ba aka zauna lafiya ba, to za su samu abin da suke nema ba. To kai ma sai ka sa hikimomi a zamantakewa da su. Iyayenmu mata sai da hikima, Allah ya musu albarka. Athamin, na takwas, as-sadaqatu, yawaita yin sadaka. Al'umma mu suna da rawa. Idan kana zama da Larabawa zaka gane al'umma mu na da rawa. Balarabe ne zai maka kyauta, in baka amsa bai fashe da kuka, yana kuka damuwan ya kawo ma kyauta baka amsa baka amsa ba. Balarabe ne zaka zo hajji ko umra, ya zo yana ba da sabil, shi a package ɗin sabil ɗin shi ya sa ƙila abinci ne da fruit da juice da waye duka a ciki. In ya ga an baka abin da bai cika ba, sai ya zo ya bi yana tuhuma, me yasa ba baka cikakke ba? Sai Balarabe. Mahaifiyata tana bani labarin wata Balarabiya suna hajji, matan nan kullum suna yawan haɗuwa da mahaifiyata, sai ta dinga ɗauko abinci da take dahowa, matan ke dafo abinci daga gida da kanta, takan zo da shi tana rabawa kamar yadda suke yi, al'adansu ne dama.
In ta kawo mahaifiyata, sai mahaifiyata ta ƙi ansa, ita ce mata ta wadata. Ashe abin na damun matan. Wata rana da mahaifiyata ta amsa abincin, ta ce irin farin cikin da ta gani a fuskar matan na ta amsa abinci daga hannunta, ta ce duk zaman su a Saudiya ba taɓa ganin farin ciki irin wannan a wurin wannan matan ba, saboda yau ta bata abinci ta amsa. Mu ko yanzu idan akwai yanda za a yi mutum kamshin abincin gidan shi ma ya kare shi daga gidanka ya shiga, wallahi zai yi. Kan ma ka ji me yake soyawa a gidansa. Alhali manzon Allah cewa ya ku dinga ƙara yawan ruwan romo ko saboda makwabta. To yan uwa, ga Ramadana nan ya taho, kowa ya duba waɗanda suke tattare da shi, irin wadatan da Allah ya maka, daidai wadatan ka ka agaza musu, daga mai gadin gidanka zuwa ɗan boyi-boyin gidanka wanda kake aike, mai maka wanke-wanke, house boy ɗinka, house girl ɗinka, duk ka duba su, ka taimake su, ka ba su. Al'ummanka, maƙwabtanka, ka duba waɗanda ka bi su ƙarfi ka ba su. Al'umman da kake rayuwa da su, doka ka ba su. Allah ne ya baka, kuma shi zai ƙara maka. Sannan duk hannun da yake ba da sadaka, wannan hannun shi yake sama, ya fi hannun da ke amsa. Kuma shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala shi ne zai dinga maye maka gurbin abin da ka rasa. Ku ji as-sadaqa, ba da sadaka, li kaunihi alaihi salatu wassalam, domin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yazidu min as-sadaqati wal judi fi ramadana, domin shi manzon Allah dama an siffanta mana shi, shi mutum ne mai kyauta. An ce manzon Allah ya fi iska kyauta. Kaga da yanda iska muke shan shi haka ko a kyauta, to manzon Allah ya fi iska kyauta. Amma idan Ramadana ya zo, yazidu min as-sadaqati wal judi, manzon Allah yana ƙarawa, yana ninninka sadaka da yake yi. Sadaka ana ba mu kowa, kyauta ko kana badawa ga wanda kake so. To manzon Allah yana ƙara sadaka da wanda ya sani da wanda bai sani ba, manzon Allah ba su yake kawai. A ranar ɗaya mutum zai musulunta, manzon Allah ya bashi raƙumi 100. Ba su kun gane ba. Mutum zai zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yana neman abu a wurin manzon Allah. Manzon Allah ba zai ce mishi babu ba, sai dai ya ce mishi ya zauna ya jira. Ana zaunan nan ko Allah zai ainihin turo arzikin. Sai manzon Allah ya ce ina wani da ya tambaya abu ɗazu? Sai ya ce gani nan. Sai ce to gashi nan yanzu ɗauka. Sai ya kwashe tafi, sai a ci gaba kuma da harka. Amma kai yanzu ka tara, ka tara, ya jami'an mani'an waddaharu yarmuqu. E, ka tara kuma ka hana, sannan ga kuma mutuwa za tunkaranka. Kuma kai baka aika da sako lahira ba, mantala in ka je lahira ka ce ga wayannan sadaka na ne, na gina masallaci, na taimaki gajiyayyu, na taimaki da'awa, na taimaki mabukata, duk za ka je ka tadda su a lahira. Baka yi ba, ka tara wa magada. To jama'ata malan ya jami'al mal, fa hal jama'ata ayyaman tunfiquhu? Ya kai mai tara dukiya, mun ji ka tara dukiyan, ka taskace su a account ɗin da ke gida da wanda yake wajen gida, da wanda yake Najeriya da wanda yake wajen Najeriya, safe safe da ke gidanka duka ka gama tarawa. To shin ga tambaya, wayannan miliyoyin kuɗin da biliyoyin kuɗin da ka tara, ka tara ranakun cin su? Ka tara shekarun cin su? Ka tara lokacin cin su? To ya kake ta tara abin da baka da lokacin cin shi? Kuma yawanci dama wanda suke tara kuɗin sun fi son kuɗin da suke tara, kuma ba shi ba ne nasu, kuɗin magada kuke so. Ai kuɗin ka shine wanda ka yi aikin alkhairi zaka tar da shi a can. Wanda kake tarawa ba naka ba ne, na magada ne. In kai rashin sa'a ma ko addu'a ba za su yi maka ba. Allah ya kare mu. Yazidu min as-sadaqati wal judi fi Ramadan. Manzo Allah yana ƙarawa sosai a wurin sadaka da kyauta fi Ramadana, wa in kana fi ghairihi ajwada an-nas. Duk da manzon Allah ko a wajen Ramadana mutum ne wanda ya fi kowa kyauta. At-tasi'u, na tara, iftarul ghairi, shine ka ba mu wani abin da zai yi buɗe baki da shi, shine iftarul ghairi kawai, buɗe bakin waninka. Liqaulihi alaihi salam, da manzon Allah ya ce man fattara sa'iman, duk wanda ya buɗe ma wani baki da azumi, falahu mislu ajrihi, yana da kwatankwacin ladan wannan da ka bashi abin da ya buɗe baki da shi, ko da ko rabin dabino ne. Kenan a nan wurin mawadatan mu, ku yi abin da Larabawa suke yi, shine ya zamana cewa dukkanin masallatansu ana buɗe baki. So ko da mutum bai da abin buɗe baki, ma damar ya yi azumi, zai zo masallaci ya yi buɗe baki har ya yi guzuri. A wurin zai yi buɗe baki, ya yi hani'an mari'an, kuma ya ɗauki wanda zai sahur da shi ma. Dala mu rage rowa, Mu kalli bayan Allah, musamman wannan yanayin da ake ciki. Ana cikin yanayi na rashi, yanayi na babu, yanayi na yunwa da aka ƙaƙaba mana ta dole. Ba wai dan ƙasar mu Najeriya ba ta da arziki ba, a'a, sai dan Ubangiji ya jarabce mu da wasu irin shugabanni, kuma ya jarabce mu da wasu irin talakawa. Shugabannin na tsine ma talakawan, talakawan na tsine ma shugabannin. To a wannan yanayin kai da kake da wadata, to sai ka ainihin kalli al'umman ka, sai ka taimake su. Allah ya ba mu ikon yin wannan taimako. Sai al-mabhasul khamis, nawaqiduhu. Kuma ina tunanin mu tsaya sai mu tashi akan wannan nawaqiduhu din insha Allah. Idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi a nawaqiduhu insha Allah. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.